أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به عز وجل من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi maza da mata, manya da ƙanana, annisa'u war rijalu, aljinnu wal ins, ba'idina aw qaribina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gode wa Allah da yin salati ga fiyayyen halitta annabi mu manzon mu tsira da aminci su tabbata gare shi, kuma miƙa wa junanmu gaisuwa irin ta addinin musulunci kamar yadda ya gabata. Alhamdulillah, alhamdulillahi badi'u samawati wal ardi, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wala udwana illa ala zalimin. Allah, muna gode maka cikin yawan baiwanka da kyautanka da ruhusanka da yassarawanka. Yau ka nuna mana rana ta 10 a cikin shirinmu na musamman a wannan filinmu mai albarka, fili mai suna Hasken Ramadana. Yau muna ɗauke da shiri na musamman a cikin wannan darasinmu mai muhimmanci akan abin da ya shafi wato hukunce-hukuncen azumi da falalan azumin da sauran abubuwa. Muna son mu yi review. We want to review our last 10 cases. Kaset namu guda 10 na muke so generally mu yi review nashi kafin mu shiga darasinmu na 11. ‘Yan uwa musulmi, waɗansunmu sun samu karantar sauraron waɗannan darussanmu tun daga darasinmu na farko har yau zuwa darasinmu na 10. Suna bibiyar lokatanmu, alhamdulillah. Waɗansu kuma jifa-jifa ne. Shin menene maqsud? Menene manufan wannan shiri? Wali maza? Wali ayyi sababin? Ba don komi ba ne, saboda kowane irin musulmi da irin gudunmuwan da ya kamata ya baiwa addininsa. Kuma kowane musulmi yana da irin dama da yake da shi ya baiwa addinin musulunci gudunmuwansa, ko kuma duk wani lokacin da ya zo da wani yanayi nan ma a taimaka. To watan Ramadana yana neman kowa ya bada gudunmuwansa ne. Shi yasa muka duba muka ce bari mu yi a special package, wani wato garaɓasa na musamman lissa'imina minal muslimina wal muslimati, ga ma'abotan azumi maza da mata, aljanu da mutane. Mu ma mu bada gudunmuwa mu wajen faɗakarwa akan matsalolin azumi daban-daban, daban-daban, daban, tun daga farkon istiqbalun Ramadana, tarbar Ramadana ɗin kanta. Ramadana babban baƙo ne, muka ce bari mu taro shi kamar yadda a al'ada na ɗan adam yana taron baƙonsa. Yau a ce wani babban baƙo zai zo garin nan, haka ana fita bayan gari a tare shi, kuma ana raka shi ya tafi. Wannan takrimin na lidiyuf. Wa kadhalika istiqbalu Ramadana li'annahu dayfun karim. Haka nan muka ce musulmai mu shirya mu tarbi babban bakon nan namu da special package min azkar qur'aniyya wa ahadith rasul sallallahu alaihi wa sallam wa aqwalu salafus salihin min ashabir rasul ridwanullahi ta'ala anhum wa ba'd al bayanat min at-tabi'ina wa tabi'i tabi'in. Don menene? Saboda mu san makaman addininmu. ‘Yan uwa musulmi, rayuwar mutum musulmi kwacankon azumi ne, rayuwar mutum musulmi kwacankon sallah ne, rayuwar mutum musulmi kwacankon ibada ne. Shi nake nufi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lak wa bidhalika umirtu Wa ana awwalul muslimin. Sadakallahul azim. Ubangiji Allah mai girma da ɗaukaka ya karantar da annabinsa, ya wa'azantar da annabinsa, ya shiryar da annabinsa, ya faɗakar da annabinsa domin waɗannan ababai mu ake nufi da su. Me Allah ya ce wa manzonmu sallallahu alaihi wasallam? Ya annabinmu, ya manzonmu, nabiyun rahama wal huda, annabin rahama, annabin jin kai, annabin tausayi, annabin shirya ga wanda Allah ya so ya shiryar da shi. Cewa al'ummanka, qul, ka cewa al'ummanka, inna salati, dukkan sallolina, bayani kenan, dukkan sallolina. Jama'a, ga tambaya a wannan filinmu na hasken Ramadana, salloli nawa muke a rayuwarmu? Sallah nawa muke yi? In an ce sallah, ai ana maganan sallan salatul mafrudati khamsal awqat, ko ba shi bane? Lokaci biyar su ne na farko. To amma sai nassin Alkur'ani ya zo da na kira, qul inna salati. In ka duba salati din babu alifin wa lamun a bayan swaɗin, wannan ya nuna maka cewa dukkan sallolina. Qul inna salati, bayan sallan farilla na asuba, bayan sallan farilla na azuhur, bayan sallan farilla na la'asar, bayan sallan farilla na magariba da isha, bayan sallan farilla na asubahi, kaga wayannan sune khamsa salawat. Sannan a ciki a ɗambare, ba mu yi nisa ba fa, akwai raka'ata fajiri, akwai shafa'i da wutiri, sannan kuma akwai salloli na wanda ana kiransu matsayinsu daban ne, raka'a biyu kafin sallan azuhur, ko huɗu kafin azuhur, ko bayanta, huɗu ka la'asar, kafin la'asar, ko biyu ga la'asar. To waɗannan dukkan na filfili dukkansu suna ciki. Sallolin tahajjuhi, sallolin kiyamun Ramadana, sallolin roƙon ruwa, sallolin kusufi shamsi, dukka dai a sallan jana'iza, sallan walaha, sallan roƙon ruwa, duka qul inna salati wa nusuki, duka yanke-yanke na. Kaga waɗannan duka suna shiga cikin watan Ramadana ko ba sa shiga? Suna shiga cikin watan Ramadana, suna cikin sauran watanni gaba ɗaya. Sallah tana nan a dambare a rayuwar mutum musulmi. To mu inganta sallolinmu musamman a cikin watan Ramadana, domin Allah mai girma da ɗaukaka yana ninka aikin bayinsa na alheri ninkin ba ninkin fiye da sauran watanni, fiye da sauran kwanaki. Kwanan Ramadana, wunin Ramadana, awowi ne masu tsada, mu girmama waɗannan awowi. Ayyaman ma'adudat, kwanaki ne kuma masu wucewa. Saboda haka sai Allah ya ce wa nusuki, yanke yanke na. Kaga duk abin da zaka yanka mai rai daga cikin dabbobin ni'ima guda takwas ɗin nan ne, raƙumi da taguwa, saniya da sa, akuya da taure, tinkiya da rago, ko su malam agwagwa, su malam kaji da sauran abubuwa dabbobin ni'ima, ko wanda ake farautarwa ta fuskan halal, wa nusuki, yankan aƙiƙa, yankan layya, yankan ni'im, ciyarwa, duka suna ciki. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rayuwa na kwaconkon da mutuwa ta gaba kiɗiya kayan Allah ne, mallakan Allah ne, Ubangijin talikai. Allah ya ce la sharika laka, ce ba za ka yi wa Ubangijinka tarayya ba. Wa bizalika umirtu, hakanan aka umarce ni. Wa ana awwalul muslimin, don in zam ni ne bawa na farko mai miƙa wuya ga kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, wannan duka muna ƙawatar da mu ne, muna kwaɗaitar da mu ne, muna ainihin wato zaburar da mu ne Muna cikin watan Ramadana, watan albarka, watan sallah, watan aljanna, watan gafartawa. Saboda haka lalle ilalla jama'a, kar mu yi ƙasa a gwiwa, mu yi nutso cikin ibada dare da rana cikin wannan wata don Allah ya ba mu rabonmu na aljanna. Ramadana shaharul mubarak, Ramadana daiful karim. Saboda haka a darasinmu na yau na 10 mun yi waiwaye ne a don tafiya akan sauran darussanmu. Maganan ciyarwa mun ba shi darasi na musamman a darussanmu da ya gabata. Yaya mawadatanmu, attajiranmu, yaya masu hannu da shuninmu, yaya masu iko a cikinmu, yaya masu nauyin aljihun cikinmu za su taimaka wa iyalansu. Iyalinka su ji daɗi a watan Ramadana, su ci daɗi, su ci daɗi, su ji daɗi. Allah zai rubuta maka ladan da baka taɓa sanin irinsa ba. Ina marayu, ina makwabta, ina iyaye, ina maskinai, ina fakirai, ina mabukata. Jama'a, kar kai rowa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhal ala nafsi. Kaji Alkur'ani abin da ya fara? Kaji abin da Alkur'ani ya faɗi? Allah mai girma da ɗaukaka yana kashedi ga marowaci. Duk wanda ya yi rowa, abin sani ya yi wa kansa ne baƙin ciki. Marowaci maƙiyin kansa, marowaci macucin kansa da kansa. Wa man yabhal fa inna ma yabhal an nafsihi. Duk mutumin da ya yi rowa, to wallahi rowansa, sakamakon rowansa kansa ne. Don menene? Duk abin da ka aikata don kanka ne. Me yasa? ‘Yan uwan musulmi, zaman mu na da duniyan nan zaman tanadi ne, zaman shirye-shirye ne na mutuwa. Muna ta shirye-shiryen mutuwa ne zamanin namu. Alhali ɗan adam ba haka yake ba. Ta gina ba ta shiga ba, ta shiga ta mutu a ciki, bai samu ya gina ba ma yana gidan haya ya mutu nawa. Ka fahimci wannan magana? Ashe duniya ba gurin zama ba ne. Duk taje-taje da muke yi mu ba mu sani ba, a gun Allah tanadin mutuwa ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, watakila Ramadana mai zuwa na gaba ba da mu za a yi ba. Wannan Ramadan ɗin da Allah ya riskar da kai da iyalanka da dukiyanka da matsayinka, yau kai wane ne a wannan Ramadana na 1446 2025, taimakawa kanka. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi. Duk mutumin da ya yi rowa, ya yi rowa a kansa ne. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa fa alaiha faman saqulat mawazinuhu fa huwa fi inshatin radiya wa man hafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya faman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Ya jama'atal muslimin, Alkur'ani yana magana kai tsaye kamar ruwa-ruwa a kanmu. Ba za mu gane ba, ba za mu fahimta ba, ba za mu wa'azantu ba, ba za mu darastu ba. Yanzu don Allah, don girman Allah in tambaye ka, ba magiya ba, faɗakarwa ne. Yanzu tun farkon Ramadana ake sa wannan shiri, sau nawa ka zauna ka saurara? Ba nawa ba fa, shirye-shiryen Islamic program a wannan gidan talabijin da wancan gidan talabijin da wancan gidan rediyo da wancan tashin talabijin, talabijoji na ƙasa da na waje dubbai. All of them, the majority of the televisions, private and the officials, suna karantar da Islamic program musamman akan Ramadana. Wanne gidan talabijin ne ka sa a gaba kana sauraron don ka gane addininka? Yanzu an ɗauki nauyin wannan program min bidayatin Ramadana, tun daga farkon Ramadana. Free ne, mu an ce mu zo mu yi kawai. Mun ɗauki lokacinmu, mun hana wa idanunmu bacci don mu samu yardan Allah. Ba mu da taro balle afu, amma an ba mu dama, an ba mu opportunity, an ba mu privilege mu zo on air Dubun dubbatan mutane suna sauraron mu, mu faɗi abu don Allah. Haka kowa yana ba da gudunmuwansa li shahar Ramadan al-Mubarak. To kai me gudunmuwanka? Gashi Allah ya baka iko, gashi Allah ya baka dukiya, gashi Allah ya baka sarari, ga Allah ya baka ƙoshin lafiya. Me kake nema a duniya? Nawa ya saura maka a shekarunka? Tell me. Wani zai ce kamar da wani yake magana kai tsaye. A'a, darasi ne na addini, darasin addini ne, jiki magayi ne. Kai kamar zaka ce kamar da kai ake, to ai ban san ma an halicce ka ba. Darasi ne. Nawa ya saura miki a rayuwarki? Kin binne kuɗi, kin binne dukiya, kin ɓoye dukiya tilin ba tilin cikin ƙasa da waje. In kin mutu me zai miki amfani? Hisabi ne, hisabi ne. Ka bar dukiya a bayan ƙasa, a kabari kuma ana azabtar da kai. Ka bar dukiya a bayan ƙasa, a kabari ana maka tambayoyin da baka san kansu baka san gindinsu ba, amma za a bayyana maka shi. Saboda ka ya jama'atal muslimin, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Kamar da kullum nake maimaita wannan magana na wato sahabin nan, ɗaya daga cikin khulafa'u rashidin ɗin nan, jinin annabin nan, dan baffan manzon Allah nan, sirikin manzon Allah nan, uban Hassan da Husainin nan, mijin Fatimatu Zaharawi ɗin nan, Aliyu ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Yawman min al-ayyam marra ala al-qubur, marra ala al-qabrin aw yamurru ala al-qabrin. Wata rana sai na Aliyu ya taso daga wani zango, yana wuce zangon gaba, sai ya wuce ta, zai wuce ta gaban makabarta. Aliyu ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Waqafa, sai ya tsaya. Mutanen bayansa suka tsaya. Ya ce, ya ahlal kubur, assalamu alaikum ya ahlal kubur, au assalamu alaikum darar qaumil mu'minin. Duka ana ya faɗa in ka zo makabarta, ko za ka wuce ko za ka shiga. Assalamu alaikum darar qaumil mu'minin wa inna insha Allah bikum lahikun. Kaji magana. Yanzu sau nawa kana zuwa jana'iza, kana shiga makabarta, ka san da wannan karatun shi ake so a faɗa za shiga makabarta. Assalamu alaikum ya darul qaumil mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Amincin Allah ya tabbata gare ku ya musulman da kuna kwanci a wannan wuri. Malamai nawa aka binne, waliyai nawa aka binne, attajirai nawa aka binne, sarakuna nawa aka binne, masu mulki nawa aka binne, marowata nawa aka binne, karimai nawa aka binne, masu kyauta nawa aka binne, duk an binne su. Don menene? Kullu nafsin za'iqatul maut. Wata rana mu kuma namu za a yi. Sai na Ali ya ce, ya ahlal kubur, kun riga mu zuwa, mu ma muna kan tafiya. Ya ce, gidajen da kuka bari an kasanto a ciki. Adduyur sukunat, gidajen da kuka bari wasunku sun rarrabe, sun kacance ne, sun zauna. Wan nisa'ukum nukihat, matanku da kuke mutuwan son su, kuna cewa matana, matana ta hana ka bin Allah, ta hana ka bin manzon Allah, ta hana ka girmamawa iyayenka, ka mutu ka bata, to an aure su. Nukihat. Wa amwalukum qusimat, ya ce dukiyoyinku da kun tara kun bari duk babu, an kacance ne, an rarraba su, kowa ya kwashi nasa yayi gaba magada. Sai na Aliyu ya shiru, ya ce haza habarun indana, ya ce wannan shi labari nake gurinmu yanzu a duniya, abin da yake tafiya, gidajenku duk aka cancana an raba an zauna a ciki.
Matanku an aure, dukiyanku duk an kasa su kashi-kashi, mai rubu'i, mai sulusi, mai sulusani, mai nisifi, kowa ya ɗauka. Ba ku da komai abin da kuka bari a duniya. Ya ahlal kubur, wannan shi labarin da muka baku. In yi sai na Aliyu bin Abi Talib mubasharatan live yana magana da makabarta. Ya ce wa ma habaru indakum, ku ba mu labarin gurin ku mana. Jama'a, mamaci yana magana? Mamaci yana magana? Baya magana. To me yasa sai na Ali haka? Hikima ne, ilimi ne. Ana karantar da kai practically, ana karantar da kai lafaziyan, ma'anawiyan. Yace ya ahlal kubur, ma indakum min al-akhbar. Shiru sau uku. Sai na Ali ibn Abi Talib ya juya ya ce wa ayarinsa, lau inda za su damu daman su yi magana, laqalu inna khairaz zadi taqwa, inna khairaz zadi taqwa, inna khairaz zadi taqwa. Da sun samu daman magana, da wannan shine labarin da suke da shi guda ɗaya tak. Ya ku ahalar duniya, ku yi shiri, ka yi tattalin rayuwarka na lahira. Annar duniya darul menene? Darul huzni. Duniya gidan bakin ciki ne. Darul fana, gida ne na rashashe. Darun liman la dara lahu, gida ne ga wanda bai da gida. Lailu haka nahariha humuman wa khizan, darenta bakin ciki, wuninta bakin ciki, ɗimuwa ne da razana. A lahira kuma darul qarar, darul dawam, khalidina fiha. Yan uwa musulmi, wannan shine review na darussanmu guda tara da suka wuce. Yau muna cikin darasinmu na 10 a cikin darasinmu mai suna Hasken Ramadana. Muke bibiya maroƙa, abin nan marowata. Muna jan hankalinka ya kai marowaci, ka je wannan darasi. Saboda ka yan uwa musulmi, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Ba ka Allah ya ce mana ba, wa tazawwadu, mu yi guzuri, ku yi guzuri. Mafi alherin guzuri shine tsoron Allah. Jama'a, muna cikin watan Ramadana. Tabbas wannan watan watan aljanna ne, illa liman aba, sai dai wanda baya so. Kai iyayenka, ko da za ka je masallaci kullum ka dinga share farfajiyar masallacin nan saboda masu zuwa iftar su samu ruwa a buta a ciki a ciki a ciki, a gyaggyara bayan gida, a wanke bayan gida, duk wani kazanta a kawar, saboda mai azumi kar ya zo ya ga wani bacin rai. Ka tanadi inda za a yi iftar. In masallacin da ana iftar ne, shimfiɗu ne, wani abu ne, kai baka da kwandala, wannan jikinka da kake bayarwa. Fajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi eh bi amwalikum wa anfusikum. In mawadata su siyo abarba, su siyo dankali, su dafe-dafe abinci, su yi soye-soyen abinci, su kawo kunu, su kawo ƙosai, su kawo fiya wata a dukiyarsu ana iftar. Kai kuma baka da kwandala, ka zama kana facilitating wa'annan abubuwa bi nafsika wa bi quwwatika. Kai ƙoƙari ka ba da gudunmuwanka wajen taimakawa masu buɗe bakin nan su yi buɗe baki cikin tsanaki, cikin sauƙi. Share masallaci, share farfajiyar masallaci, ka gyaggyara abubuwa. Don menene? Kowa ya ba da gudunmuwansa. Kar ka ce tunda ni ba ni da komi, ka zama liability to the community. Ba ka taimakawa kowa ba. Khairun nas man yanfa'u nas. Darasinmu na 10 yau mun yi tilawa ne in the general Abubuwan da muka yi tun daga darasinmu na farko har zuwa wannan na 10, mun yi review ne, tilawa muka yi, saboda ka gane ina muka nafa. Shine faɗakarwa da wa'azantarwa da karantarwa da zaburarwa ga aikin alkhairi. Linahanu fi shaharul khairi wa sadaqat, muna cikin wata ne na alkhairi, watan sadaka, watan ciyarwa, watan alheri, watan soyayya, watan ƙauna, watan sakin fuska, watan yafuwa. A wannan wata ne a kowanne dare ana yanta fursunonin azaban jahannama 70,000 ila akhir Ramadana. Shasa ka ce shaharul itq minan nar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisari muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladansa. Abinda muka yi da kuskure, ya Ubangiji Allah, wa anta ghafurur rahim, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Ya Ubangiji Allah, Allahumma rabbana ya khaliquna ya maulana, nas'aluka alla taj'al fi a'mali riya'an wala li a'yunin nasi illa li ibtigha wajhika ya zul jalali wal ikram. Ya Allah, muna roƙonka wanda yake ɗauke da wannan nauyin gidan wannan talabijin Kwacankwan, ana kawo shirye-shirye iri-iri a ƙarƙashin jagorancin wannan gidan talabijin saboda a faɗakar da mutane, a karantar da mutane addininsu. To Allah ya saka wa wannan bawan Allah, musamman president na wannan wato gidan talabijin da kuma indomin da yake gabaki ɗaya na wannan Al'ansar da sauran jami'ai gabaki ɗaya. Kullum muna yi muku addu'an alkhairi kama amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.